Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa wannan dandali mai albarka, barkanmu da safiya ta Laraba. Insha Allah rabbi kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirinku Musa Muhammad Abban Muhaddasa ke ɗauke muku da wannan sirrin. Wannan sirri ne wanda maza da mata, manya da yara za su iya yin sa, matuƙar mutum zai iya karantawa. Sirri ne na buɗin ƙwaƙwalwa, saboda ƙwaƙwalwar mutum ta buɗe. Akwai wanda za ka samu irin ko da a makaranta, akwai wanda su Allah subhanahu wata'ala yakan musu basira da sun karanta abu to sun riƙe shi, sun haddace. Wani kuma zai karanta ya karanta ya karanta sai ya riƙe, to da an ɗauki kwana ɗaya biyu shikenan ya sake mantawa. Wani kuma za ka samu lokacin da za a karanta ɗin ba zai riƙe ba, kuma daga bayan ma ya yi ta fama ba zai iya fahimtar me ake nufi ba. An fahimta? To wannan musamman ga 'yan uwana almajirai masu karatu na addini da na zamani. Ina nufin makarantar Arabic ne ko boko, duka mutum yana iya jarraba wannan sirri ɗin. An fahimta? Insha Allahu rabbi kuma za a samu dacewa da biyan buƙata da izinin Allah. Yadda ake wannan aiki shine karanta wannan addu'a ake kamar yadda take rubuce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhana man la yatadi ala ahli mamlakati, subhana man la yakuzu ahli al-ardi bi alwanil azab, subhana raufur rahim. Allahumma aj'al fi qalbi nuran wa basaran wa faman wa ilman innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan addu'a ita ake karantawa bayan kowane sallah ta farilla. Ana karanta ta kafa ɗaya ko kafa uku, duk abun da aka karanta ya wadatar labas. An fahimta? Ana karanta ta kafa uku ko kafa ɗaya, duk abun da mutum ya yi babu matsala. Amma ana karanta ta a bayan sallan farilla, sai a kiyaye, ba wai ko da yaushe ba rubutawa ake a sha ko a tofa a ruwa a ne ba, a'a, karanta ta ake yi ita. Wannan Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu shi ya kawo wannan addu'a. Yace duk mutumin da yake buƙata idan an faɗi abu sau ɗaya ya riƙe shi, in dai ka ji abu a kunnenka, ka dai ji sautinsa ya shiga kunnenka, to in Allah da in dai ka lizimci karanta wannan addu'an, to wallahi ni baka bi na bashin rantsuwa, to sai ka gani. Saboda ni ganau ne ba jiyau ba, saboda an jarraba ba ɗaya ba ba biyu ba kuma na gani. Shi yasa ni ma akwai wanda bawan Allah da ya tambaye ni, to na bashi, to na jima sai yanzu ne ma ina duba cikin picture ɗin wayana sai na ga nan addu'a ɗin da na ɗauki foton na tura masa. Shi yasa nake yin wannan bayani saboda in tura shi a nan majamu'a, duk wanda ya ji shi ma ya amfana. An fahimta? Saboda wasu suna da basira amma suna da matsala na ko aljani yana toshe wa mutum basira, sai ga mutum hankalinsa ya dawo haka basa-basa, wato ina nufin sama-sama hakan nan. Kaga mutum da mai basira ne, amma sakamakon wani yana gaba da baiwar da Allah ya ma. Mu yan ada haka ake, mutane kullun cikin hasada, kuma duk mai hasada baya mutuwa da imani. Saboda in kaga Allah ya wa mutum baiwa, to Allah ne ya yarda ya aminta ya samu wannan baiwan, to kai ma ka nema a gurin Allah mana. Amma sai dan adam sai fara gaba da hasada. In Allah ya ga ya baiwa wani dukiya, wani yana da ilimi shi kuma bayi da, shikenan to da hasada da ƙiyayya da ƙazafi duk ya fara. Sai ka ji ana in mutum kuɗi Allah ya azurta shi da shi, sai ka ji ana ai ma ƙarya ne ma tsafi yayi wa mutu ya da ire-iren waɗannan duka za ka ji. Saboda me? Wato hasada ce kawai yake ji. In ilimi ne kuma sai ka ga nan ma yana kushewa, yana ta kushewa, yana ta kushewa. Maimakon yanzu shi ma tunda yana buƙatan ilimin to ya nema a gurin Allah mana, tunda Allah ne ba wancan ai. Akwai ninkin dubun dubatan abun da Allah ya baiwa wannan a gurin Allah yana nan a tare, kuma in ya roƙi Allah, Allah zai bashi. Amma sai ya tsaya yana gaba. To shi yasa duk mai hasada baya mutuwa da imani. Duk wanda yake da hasada a zuciyarsa, ko mace ko namiji, to shi da kansa ya shaida ma kansa shi dan wuta ne. Saboda alƙawari ne na manzon Allah ya faɗa cewa mai hasada baya mutuwa da imani. In mutum ya mutu ba imani kuma ya mutum ya san makomarsa. Kaga daga nan mutum zai sani in kakashin kanka ka san kana da hasada, to ka san makomanka. Sai ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan ya fita a zuciyarka ya cire maka hasada. To wani mahasada su suke jifansa sai su taɓa masa ƙwaƙwalwa saboda yana da basiran karatu ko menene. Musamman ƴan uwa almajirai, za ga wani yana da haddan Ƙur'ani, amma sai ga ya zanna yayi karatun kaɗai ma karatun ya wahalta, abun yayi wahala. Sakamakon me? Wala Allah za ka ga an masa jefe-jefe Ko wani a tura masa jinnu, ko kuma wani sai ya fara karatun ma kaga yana bata yayi kaza, shikenan. Wani kuma ya zanna yayi karatun kansa, in dai abun ƙwarai ne, to ba zai iya yi ba. Musamman jinnu suna sa wannan abun. Za ka ga mutum yanzu da za ka kunna fim a wayanka za ka yi kallo, sai ka kai daga ƙarfe 10 na dare, sai ka kai ƙarfe 2 na dare idonka biyu. Amma da zarar ka ɗauko ƙur'ani ko, to ba za ka yin izo 2 ba. Gaba ɗaya ka ji kasala, ka dinga hamma, kana miƙa, kana yane ne. To duka akwai waɗannan. Akwai sharri na ɗan adam, akwai kuma sharri na jinnu. Duk da akwai jarraba da take zuwa daga Allah mutulakan kai tsaye, amma wani abun kuma yakan yi ne ta sanadin ɗan adam. An fahimta? To duk wanda yake fama da wannan matsala ɗin, to yana iya jarraba wannan, in Allah da zai samu faraj da mafita. Musamman kuma ma idan mutum daman yana da shauƙin karatu da sauransu, kuma babu jifa a jikinsa, babu matsala na iska, to in mutum zai ke yin wannan, zai fi ganin abunsa yana haɓaka haba-haba. Ko da mutum yana da wannan matsalolin zai yi, amma dai ba kamar a ce babu su ba, ko baka ba? Don wani addu'an da wani in yi addu'an nan zai ga biyan buƙata, wani kuma in yi ba zai gani ba. Saboda kowane ɗan adam akwai addu'a da ya kamace shi ya ɗauru ya lizimci yinsa, ko baka ba? Kamar yadda in mutum ba shi da lafiya, ni ina iya yin zazzaɓin typhoid, kai ma kai zazzaɓin typhoid, kuma magungunan mu su bambanta. Sakamakon akwai yawan ƙarfinta, cuta na ta fi taka ƙarfi, ko kuma naka ya fi nawa, kaga za a samu bambanci wajen magunguna, amma duka cutan mu kala ɗaya ne. To haka mai iska, in mutum yana da matsalan iska, sau da yawa wasu in suna neman maganin iska kawai za su hau kawai maganin iska kawai muke so. Sai mutum ya ce maka maganin iska, shi kansa in an ce masa wani irin iska ne, wani irin aljani ne a jikinka, bai san wani irin aljani ba. Kuma aljanun nan kala kala ne. Yadda na yi misali muke da in mun ce zazzaɓi za a iya bambanta zazzaɓin malaria, zazzaɓin typhoid ko? To haka aljani yake, wani kalan aljani ne, na ture ne ko na gamo ne, jinnul adafal ne ko ɗayyara ne ko makabir ko ashik ko kaza ko kaza ko kaza. To sai ka san wani iri ne. Kuma duk wanda yake tattare da irin waɗannan iskokan, to lalle sukan toshe wa mutum ƙwaƙwalwa. Suna toshe ƙwaƙwalwa, kaga basiran mutum tana toshewa, kuma kaga al'amuran mutum suna ja baya. Wani zai yi aure ma, in yana da matar aure ma, sai ya yi sati bai kusance ta ba, bai sadu da ita ba nake nufi. Wani kuma in ya zo saduwa da ita ma, sai ya ga baya iya gamsar da ita wajen biyan bukatanta na jima'i. Kuma wajibi ne, haƙƙi ne kai namiji ka gamsar da iyalinka wajen kwanciyar aure, saboda in baka gamsar da ita ba, babu wanda zai gamsar da ita. Wajibi ne kai ka gamsar da ita. To aljanu sukan yin wannan, sai ga mutum yayi sati bai sadu da matarsa ba, wani kuma zai iya yin sati 2, wani sati 3, kai wani yana yin wata wallahi bai sadu da mata. Don akwai wanda ya faɗa min, baka tu baka muka yi, muna nan gari ɗaya, a guri ɗaya muke, yake ce min wallahi Musa, wallahi sai in yi wata ɗaya ni ban kusanci iyalina ba. Sai to ai bara in bincika ma. Na sa muka bincika, na ce masa ga matsalanka kaza da kaza da kaza. Sai da kuma matsala ɗin ne yake sa. To matsala daga abun da ya shafi layin jinnu kenan. Haka zalika shiga lamuran kasuwanci, sai su toshe duk wata hanya ta samun ka, za ka ga tana samun matsala. Sakamakon mai? Akwai shu'umai a jikin mutum, akwai shu'umai a jikin mutum. Kuma in akwai iska ko asiri jikin mutum, komin karatunka akan iya daƙufewa. Wato ga karatun sai a hana ka yin karatun, sai ya dawo kana da niyan yi din, in ka tashi sai ka ji ba za ka iya ba, sai ka ji kasala, ka ga me kawai wasu abubuwa za ka ji suna bijirwa marasa daɗi, dole ka haƙura ba ka yi karatun ba. Shi kuma duk abun da in karatu ne, shi karatu wani irin, in ka bar karatu na kwana ɗaya to ya barka na sati, in ka bar shi na sati ya barka na wata, in ka bar shi na wata ya barka na shekara, in ka bar shi na shekara kuma to tazaran take tsakaninku ina ga yafi sama da ƙasa. To duk abun da aka yi kwana ɗaya, biyu, sati ɗaya, sati biyu, sati uku ba a yi shi ba, to a kwana a tashi duk inda ka yi watanni, to sai ka ne in mahaddaci ne kai, duk inda ka yi sati ɗaya, biyu, uku, wata ba ka yi sauka ba da hadda ba ko, to in kai garaje sai ka nemi wasu 'yan izuzzuka ka ji tukun sun ɗan yi rawa, ko da sun zo ma dai da ƙyar da ƙiƙiƙaƙa za ka kawo su. Sakamakon me? Sakamakon ba a wannan rehearsal ɗin shi. To ana yin rehearsal ɗin karatu ne, ana maimaita shi. To insha Allah rabbi, kar in tsawaita, duk da yanzu ma dai kamar na tsawaita din. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sa mu dace.
Daga ɗan ƙanƙanin almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa, insha Allahu Rabbi. Ga mai neman ƙarin bayani yana iya tuntuɓa ta wannan lamban ko ta WhatsApp ko ta wannan, amma in WhatsApp ne he mutum ya audio ɗan kaɗan kawai insha Allah, ta wannan lamban 090 31 61 4201. Wassalamu alaikum warahmatullah.